Wannan labari ne da ya faru a wani gari da wata 'yar aiki da ake kira da suna Husna ta zo gidan Laraba domin yin aiki. Kasancewar ita ɗin mutuniyar kirki ce, yasa take matuƙar shiga cikin ran mutane, musamman ta fannin aiki, ko kuskure ɗaya ba ta yi. Amma wata rana da safiya, Laraba ce ta shigo ɗakin Husna, abin da ta gani sai da ya kusan taɓa mata tunaninta. Laraba tarar da Husna ta yi tana wasa da 'yarta, amma kuma siffofin Husna gabaki ɗaya sun canja. Ganin ta ta ƙaho, sannan ƙafafuwanta ba irin na mutane ba, ga kuma wata jela da take binta. Abin da ya faru daga baya ya matuƙar ɗaurewa kowa kai. Kada ku manta, muna so ku yi mana comment da sunanku tare da garuruwan da kuke sauraron mu. Laraba ta kasance tana da wani katafaren kamfani, sannan Allah ya albarkace ta da wadata irin wadda kowa ke mafarkin ya samu. Tana da wani miji da ake kiransa da suna Sani, sannan 'ya'yansu huɗu wanda suka kasance biyu maza biyu mata. Sanadiyyar wannan aikin da take shine ya sa aikin gida yana matuƙar bata wahala, musamman da gari ya waye takan yin ƙoƙari wajen shirya 'ya'yanta su tafi makaranta. Haka idan yamma ta yi, aikin da take yi shi ma daban ne. Amma duk da haka Laraba bata taɓa nunawa ta ƙosa ba, tana matuƙar kimantawa na wajen ta ga komai ya tafan mata daidai. A haka haka ta ci gaba da rayuwa har abubuwan suka zo suka ƙara rincaɓe mata, ayyukan da take suka ƙara ninkuwa. Bata ji tana buƙatar 'yar aiki ba har sai wata rana da ta tashi garin shirya yaran, ta yi musu abincin da za ta ci, ta shirya su ta kai su makaranta, ya sa ta rasa wani taro mai mahimmanci na ɓangaren kasuwancinta. A wannan lokacin ne ta san cewa tabbas ya kamata ta nemi mataimakiya. A lokacin ne Husna, wadda ta kasance 'yar aiki, ta shigo cikin rayuwar gidan. Husna ta kasance mace ce mai yawan fara'a, ta ɓangaren aiki kuwa ba ta gajiyawa balle ta yi kuskure. Duk ɗakin da ta shiga nan da nan take gyara shi. Sanadiyyar fara'arta nan da nan 'ya'yan gidan suka yi sabo da ita. Su masu Laraba da mijinta Sani suna yawan magananta akan cewa tana da matuƙar kirki. Wannan damar ce Husna ta samu ta ƙara shiga cikin ran 'yan gidan, saboda kafin Laraba ta buƙaci abu, tuni Husna za ta yi. Ta ɓangaren Laraba kuwa ta yi matuƙar samun sauƙi, komawa ta yi tana gudanar da kasuwancinta cikin kwanciyar hankali. Amma duk da haka Laraba tana matuƙar sa wa 'ya'yanta ido. Ta haka ne ta fuskanci wani lokacin za ta ga Husna ta samu wuri ta tsaya ta zuba wa 'ya'yanta ido, amma kasancewar sun riga da sun saba, gani take wannan kallon ba wani matsala ba ne. Haka ne ya zamana sanadiyar sabon da yaran nan suka yi mata har aiki so suke su taya ta. Ta ɓangaren Husna kuwa, duk da irin wannan aikace-aikacen da take yi na ɓangaren kasuwancinta, za ta dawo gida a gajiye, hakan bai sa ko da wasa ta yi sakaci da addu'a ba. Duk lokacin da yaranta suka kwanta za su yi bacci, sai ta zo ta yi musu addu'a, sannan ta wuce ta tafi ta ci gaba da abubuwan da take yi. Komai yana tafiya daidai a gidan, amma Laraba sai da ta fara fuskantar wani abu. Yanayin kuzari da ƙarfin gwiwar da Husna take da shi ba irin na ragowar mutane ba ne, amma kawar da kai ta yi, saboda a tunaninta har yanzu ɗaukin aikin take yi. Ba tare da sanin da ta sa kafan da ta fita ba, akwai yarinyar ta 'yar shekara 6 da bata zuwa makaranta, a wajen da take barinta. Husna da ta ga babu kowa a gidan nan, asalin siffarta ne take dawowa, ta koma wata siffa take da dogon ƙaho da ƙatuwar jela da kuma ƙafa tamkar ta dabba, sannan idanuwanta wani ja yake komawa yana haske. Karaɗe kafatanin gidan take yi a haka, ba wanda yake jin sautin tafiyarta saboda ba irin na mutane ba ne. Abin mamakin, da zarar ta koma wannan siffan take kiran 'yan uwanta wanda suke ɓoye ba a ganin su a cikin wannan gidan. Fitowa suke su zauna su ci abinci. Daga cikin wa'annan mutanen akwai ɗaya da ya kasance shine mijinta, kuma wannan yarinyar da zaran ta fara kuka a haka take ɗauko ta da wannan siffar. Kasancewar ita yarinya ce kuma ta san bata magana, shi yasa ta bar yarinyar take ganin irin wannan siffar da take komawa. Bayan wannan kuma gabaki ɗaya ayyukan da take tana tsaye a waje ɗaya ne, sai dai ta bawa abu umarni kamar irin su shara ko girki. Duk wani aiki da take a gidan ba da kanta take yi ba, umarni take bashi. Sannan duk lokacin da Laraba ta dawo, sai gidan nan ya dawo daidai kamar yadda yake. Tana dawowa siffarta ta mutum ne, ta ci gaba da wannan murmushin kamar ba abin da yake faruwa. Kasancewar har yanzu Laraba bata ga wani alamu ba, shin dalilin da yasa ta saki jiki ta ci gaba da harkokinta. Amma dai tana matuƙar mamaki, musamman yadda ta ga Husna tana kwanciya kwata-kwata ba irin na mutane ba ne. Takan ɗaga ƙafafuwan da sama su kalli bango ko kuma ta ɗaga su su koma kallon sama. A haka take baccinta. Laraba ta yi matuƙar mamaki, amma ba ta taɓa buɗe baki ta mata magana a kai ba, saboda a tunaninta hakan al'adarta ce kawai. A cikin wannan gidan kuma ba abin da aka taɓa nema aka rasa ta ɓangaren kuɗi ko gwalagwalai ko kayan sawa. Dalilin da ya sa Laraba take bincike da bibiyar abubuwa akai-akai.
Saboda labarurrukan da ta samu akan irin rashin gaskiya da 'yan aiki suke yi a gida. Amma da ta ga komai yana tafiya daidai, sai ta ƙaryata wannan magana, ganin yadda take kula mata da gida, take ba wa 'ya'yanta kulawa su ma. Har wata rana, Laraba samun mijinta Sani tai, take faɗa masa, "Na gode wa Allah da ya haɗa ni da wannan 'ya aikin mai gaskiya." Shi ma mijinta ya matuƙar jin daɗin haka. Tun daga wannan lokacin ne Laraba ta kwantar da hankalinta, ta daina zargin Husna kwata-kwata. Gidan nan ya ci gaba da yadda yake, suka ƙara samun wasu sababbin farin ciki. Ya zamana Laraba ta ƙara mai da hankali wajen harkar kasuwancinta sosai, ba tare da sanin wasu munanan abubuwa suna gab da za su faru a gidan ta yadda babu wanda ya yi tsammani. Ta ɓangaren Sani, wannan yabon da ya ji Laraba tana yi wa Husna, ya ji Husna ta fara shiga cikin ransa. A hankali a hankali in tana kicin, sai ya tsaya daga gefe yana kallonta, tana kallon shi, amma bata taɓa juyowa ta gane abin da yake nufi ba. Har wata rana tana kicin ɗin, ya shigo da niyyar zai ɗauka kofi ya sha ruwa. Daga nan ne ta juyo ta kalle shi. Tuni ta sarƙaye shi, wanda ya rasa tunaninsa. Idanuwansa suka rufe, wanda ba wanda yake kalla sai ita. Tun daga lokacin suka ƙulla wata soyayya. Ya zamana da zarar matarsa ta fita, yana shigowa ɗakin Husna. Da abin ya yi gaba-gaba, ko Laraba tana cikin gidan nan, in dare ya yi tana bacci, sai ya tashi ya shigo ɗakin Husna. Ya zamana sun koma suna aikata abin da ba shi kenan ba. Idan kuma gari ya waye, sai Husna ta nuna ba abin da yake faruwa, ta koma a aikinta. Shi ma ta ɓangaren Sani haka yake dannewa. Ita kuwa Laraba ba abin da ta sani ko kuma ta gane, saboda ta yi matuƙar yadda da Husna, sannan ta yi matuƙar yadda da mijinta. Sannan ta ɓangaren Husna kuma, da zaran ta tabbatar da babu kowa a gidan, sai ta koma wannan siffar tata ta aljana. Kamar yadda aka saba kuma, wannan aljanun su suke cika gidan, suna wasu surutai da dariya tamkar gidajensu. Ta ɓangaren aljanun nan, mijin Husna ne ya fara yi wa Husna magana. "Mun san cewa abin da aka turo ki ki kin zo ki lalata wannan dangin ne, sannan yanzu kuma kin koma soyayya da mai gidan." Jiyo ta wani kalle shi, sannan ta buɗe baki ta ce, "Ai na gama duk aiki na, wannan ba hurumin ka bane, saboda shi ɗin da kake magana a kansa na daban ne. Ko ma dai menene, ki bar shi ya kwanta da ke, hakan ba daidai bane, saboda kin yaudari wanda ya turo ki." Dura kowa aljanun da suke wajen suna jin ta, kuma suna jin wannan mijin nata, kuma ga baki ɗayansu goyon bayan mijin nata suka yi. Amma Ememe nunawa ta yi kar wani ya takura mata akan aikinta. Daga ƙarshe mijin nata ne ya buɗe baki ya ce, "Amma kina tunanin soyayya zaki da shi, kin yaudari kanki ne, kuma sanadiyyan hakan zai ja ki ruguza rayuwarki." Da ta ji kowa baya goyon bayanta, nan ne inda ta fara tunanin, to me za ta bi? Za ta bi abin da zuciyarta yake faɗa mata ne, ko kuma za ta bi gaskiyan da suke faɗa mata? Kiran waya ne ya dawo da ita daga tunanin da take. Ba kowa ne ya kira ta ba face Sani. Ce mata yi, "Hello, baby na, ki shirya, ga nan ina kan hanyar dawowa gida." Wannan muryar tasa ne da ta sauka akan kunnenta, ta ruguza komai, ta dawo da komai sabo. Tuni ta buɗe baki ta ce mai, "Ina nan ina jiran ka, baby na." Ta wuce ta bar sa a wajen. Ai kuwa ba a wani jima ba, Sani ya ƙaraso. Shigowansa ke da wuya, ta riƙe shi, ba su tsaya ko ina ba face ɗakinta. Bayan sun gama abin da za su yi, Sani sake ficewa ya yi, tamkar ba wani abu da ya faru, ba tare da sanin yana gab da jefa rayuwarsa cikin haɗari. Bayan yamma ta yi ne, ita ma Laraba ta dawo, ta tarar da gidan nan tsaf-tsaf, babu wata matsala ko alamunta. Da irin abubuwan da take gani ne ya sa daidai da minti ɗaya ba ta taɓa zargin wannan 'yar aikin ba. Wata rana bayan Laraba ta samu hutu, a ranar ba ta fita ba, zama ta yi tare da yaranta a gida. Hannun inda yaran nan suka zo wajenta, cikin damuwa suke faɗa mata cewa suna yin mummunan mafarki, kuma ba da komai ba, da wata mata tana so za ta cinye su. Bayan sun gama faɗa mata, bata ce komai ba face addu'a da ta yi musu, sannan ta koya musu addu'o'i. Ta ce musu da zaran sun yi mummunan mafarki, to addu'ar za su yi. Sannan ta buɗe baki ta faɗa musu cewa in dai kuna biya wannan, ba wani abu da ya isa ya cutar da ku. Daga nan ta kwantar da su, ta wuce ta koma ta zauna. Amma maganganun da yaran nan suka mata ya tsaya mata a rai. Ta fara tunanin anya wannan ba wata matsala ba ce ba kuwa. Amma duk da irin wannan tunanen-tunanen, ba ta taɓa kawo komai a kanta ba, balantana ta zargi wani. Ta ɓangaren Sani da Husna kuwa, rayuwa suka koma yi ko da yaushe tamkar wasu ma'aurata, kuma da ya gama abin da zai yi sai ya koma ɗakin Laraba ya kwanta. Haka ne ya ta faruwa har wata rana Sani ya tashi da wata matsananciyar rashin lafiya wadda ta kai ga ko iya motsa ƙafarsa baya iya yi. Ya yi matuƙar tsorata da wannan rashin lafiya, kasancewar lokaci guda ya wayi gari ya gan shi da ita. Laraba ce ta yi matsa maza ta kawo masa ɗauki, tana tambayansa me ya faru. Ba su yi wata wata ba aka dangana shi ga asibiti.
Bayan an kai shi asibitin, nan da nan likitoci suka karɓe shi, aka hau yi mai gwaje-gwaje. Amma abin mamakin, ba gwaje-gwajen da ba a masa ba, ba su gano komai ba. Na'urorin komai nunawa suka yi lafiyansa ƙalau, amma kuma ɓarin jikinsa ma baya aiki. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya zo ya samu Laraba yake faɗa mata, mun gama iya bincikenmu, amma ga baki ɗaya ba mu gano ko matsala ƙwaya ɗaya ba. Laraba hankalinta ya yi matuƙar tashi, fara jin cewa tabbas wani abin ne ya faru. Bata san lokacin da ta zauna kusa da shi ba, ta kama kuka. Bayan an nan kwana biyu, Laraba ce aikin da ta guda ya ƙara dawo mata, saboda wannan karan mijinta na kwance a asibiti, wanda ya zamana kula da gidan ya dawo hannunta ga baki ɗaya. Tun daga wannan lokacin ne ya zamana ayyuka sun ƙara rincaɓe mata, har ta kai ga ko lokacin 'ya'yanta ma bata da shi, ya zamana Husna ce kawai take kula da su. Har wata rana Laraba ta buga sammako ta tafi ofis. Bayan ta buɗe ofis ɗin ta shiga, tuni ta tuna da ta manta wani muhimmin takarda a gida. Kai tsaye ta hau motar ta ta yo gida. Da yake Laraba tana da makullin ƙofar gidan, buɗe gidan ta yi ta shigo. Tana shigowa ta ji baki ɗaya yanayin gidan ya canja. Ya yi shiru, sai wani sauti da take ji da wata ƙara kamar ana cin wani abu, kamar kuma numfashi. Jita tana jiyo muryar yarinyar ta tana kuka. Gabanta ne ya faɗi, ta nufo ƙofar ɗakin a hankali. Buɗewa take da wuya, abin da ta gani ne ya matuƙar razana ta. Husna ta gani a cikin siffar aljanu, tana riƙe da yarinyarta, yarinyarta kuma tana kuka tana kallonta. Husna tana ganin Laraba, maza maza ta yi ta koma siffarta ta mutum. Laraba da ta ga haka, ita ma hankalinta ya yi mata sifar tashi. Da sauri ta zo ta ɗauki ‘yarta tana lallashinta. Sannan ta buɗe baki ta ce wa Husna, dama yanzu duk yadda da muka da ke, ke ɗin ba mutum ba ce? Da na Husna da jikinta ya yi sanyi, ta fara buɗe baki ta fara magana. Take cewa Laraba, ai sa'a ta ci ma, sanadiyar addu'o'in da take da kuma addu'o'in da take wa 'ya'yanta, shine dalilin da yasa ta kasa cutar da su. Take a wajen, Laraba ta fara karanta addu'a. Aljanan nan tsugunnawa ta yi ta kama ba ta haƙuri. Tambayar ta ta yi, waye ya turo ta? Cewa ta yi, daga cikin abokanan aikinta ne suka biya wani boka domin ya yi asirin daga baki ɗaya dangin nan zai lalace. Dalilin haka ne yasa aka turo ta, amma kuma ta zo ta kasa saboda wannan addu'o'in da take yi. Bata samu nasara akan kowa ba sai akan mijinta. Shine dalilin da yasa ya kamu da wannan cutar ɓarin jikin. Bayan ta gama saurara, ta yi matuƙar mamaki, saboda ita a rayuwarta bata damu da rayuwar kowa ba, ashe ita akwai wanda ya damu da rayuwarta. Sannan daga wannan lokacin ne ta gane illar kawo 'yar aiki gida. Allah ya raba mu da sharrin zuciya, ya raba mu da aikata da na sani. Mun gode. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labari.